Da zafi zafinta a halin yanzu, ƙasar Amurka da Isra'ila sun gaya wa duniya cewa za su shiga sabon mataki a wannan yaƙi da suke da ƙasar Iran. Kuma wannan ne dalilin da ya sa ma Donald Trump ya gayyato manya-manyan malaman coci da ke ƙasar Amerika domin su mai addu'a a White House. Domin kamar yadda kuke gani fa, nan Donald Trump ne da waɗannan pastors suke munajati da ubangijinsa a cikin wannan bidiyon. Za ku ga an yi shiru ba dan koyo ba sai dan neman sa'a a wannan sabon shafi da nake gaya muku ya ce za su buɗe a yaƙin Iran. Kuma da alamu Donald Trump ya yi imani da wannan addu'a, domin tun a daren jiya yasa aka tashi B2 bomber ɗan ƙasar Amerika ya je bombame ƙasar Iran. Kamar yadda kuke gani, nan shine harin da aka kai akan site ɗin uranium ɗin ƙasar Iran. Foreign Minister na ƙasar Iran ya ce Iran tana shirye wajen tsawaita wannan yaƙi na illa ma sha Allahu. Ma'ana, idan ƙasar Amerika da Isra'ila sun buɗe wani shafin, su ma a shirye suke wajen buɗe wani shafin domin a ci gaba da rubuta tarihi. Kuma jiya da wani ɗan jarida ma ya tambayi shi foreign minister na ƙasar Iran ɗin cewa suna shirye da sabbin harare da ƙasar Amurka da Isra'ila za ta kawo ƙasar Iran. Araghchi ya buɗe baki ya ce ƙwarai kuwa, Iran tana jiran su kuma suna daidai da su a wannan zango. Yayin da a gefe guda ƙasar Iran ta fara bambame tankokin man fetur da suke da alaƙa da ƙasar Amerika da suka wuce ta Strait of Hormuz. Dan ba kuma ta ba, a jiya ne Donald Trump ya ce idan ta kama US Navy za su fara raka tankokin mai ta wannan hanya ya ga abin da zai faru. To ɗazu nan ƙasar Iran ta bambame wata tankan mai da ta bi ta wannan guri da take da alaƙa da ƙasar Amerika. In taƙaice muku labari ya koma gajere, a halin yanzu ƙasar Iran ta ƙara matsa lamba wajen kai manya-manyan hare da manya-manyan makamanta a ƙasar Isra'ila da ma wasu bases inda aka yi hosting sojojin ƙasar Amerika a Middle East. Kuma wannan shine dalilin da yasa ƙasar Amurka ke zargin ƙasar Rasha da bawa ƙasar Iran bayanan inda kayayyakin ƙasar Amerika suke a Middle East, ma'ana dukiyoyin ƙasar Amerika, jiragen saman su, jiragen ruwan su, har ma da bases ɗin ƙasar Amerika. Kuma dama a jiya an ji Araghchi yana cewa ƙasar Rasha na taimakon ƙasar Iran ta hanyar da ya kamata. To zuwa yanzu dai an yi wa ƙasar Isra'ila asarar kuɗaɗen da suka kai dala biliyan 3.7 daga fara wannan yaƙi, yayin da ƙasar Amerika ta ce ta nutsar da jiragen sojin ƙasar Iran 30 har ma da wasu abubuwa. Wannan shine abin da ya fito fili, amma duk wani abu sabo da ya fito zan ci gaba da updating naku. Saboda kamar yadda aka saba, ku ci gaba da bibiyar wannan shafi nawa. Zuwa ɗan anjima kaɗan akwai wani sabon labari. Mu haɗe a bidiyo na gaba.